Tofa Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato Christian Association of Nigeria CAN, tana yunƙurin maka gwamnonin Arewa a kotu saboda sun ba da hutun makarantu a lokacin azumi, tare da kuma gargaɗinsu da ba su kwanaki akan lallai su janye wannan hutu da suka ba wa ɗalibai. Jihohin da suka ba da hutun makarantun dai domin samun azumtar watan Ramadan cikin sauƙi sun haɗa da jihar Bauchi, Kano, Katsina da kuma Kebbi. Waɗannan jihohin ne dai ƙungiyar CAN ɗin ta nuna musu yatsa, ta ce ai wannan an tauye hakkin waɗanda ba musulmai ba a waɗannan jihohi. Saboda haka ta ba su wasu adadin kwanaki da lallai waɗannan jihohi su janye wannan hutu da suka bayar ko kuma su haɗu a kotu. Duk waɗannan maganganu na ƙunshe ne a cikin sanarwar da ƙungiyar CAN ɗin ta fitar ta hannun shugabanta Daniel Okoh a wannan Lahadi a Abuja, inda ta ce wannan lamari zai ƙara durƙusar da harkar ilimi ne a waɗannan jihohi, wanda a cewarsa tuni dama waɗannan jihohi suna da kashi 44% na yaran da ba sa zuwa makaranta. Ya ce rufe makarantun da aka yi a waɗannan jihohi da suka kama tun daga nursery school har zuwa manyan makaranti babu abin da zai jawo in ban da lalata harkar ilimi da kuma wargaza tsare-tsaren da ake tafiya na harkar ilimi, wanda zai jefa ilimin miliyoyin ɗalibai a cikin garari. Ya ci gaba da cewa idan har za a ɗauki wani mataki irin wannan wanda ya shafi al'umma ɓangarori da dama, ya kamata ya ce a tuntuɓi ɓangarori ne da dama da suka haɗa da iyayen yara, masana kan harkan ilimi, shugabannin addinai da kuma waɗanda suka mallaki makarantu masu zaman kansu. Shugaban na CAN ya ci gaba da cewa a ƙasashen duniya ma, ya ba da misali da ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar United Arab Emirates, ya ce waɗannan ƙasashe wanda a can ne ma musuluncin ya samo asali ba su rufe makarantu gaba ɗaya saboda Ramadan ba. Ya ce su waɗannan ƙasashe yawanci abin da suka yi sun rarrage lokacin makaranti ne da kuma dai sauya wasu tsare-tsare wanda za su ba da dama a gudanar da ibada a cikin Ramadan sannan kuma a ci gaba da yin karatu. Ya ce ko kaɗan babu hankali a ciki a ce an rufe makarantu na tsawon sati 5 kamar yadda jihar Bauchi ta yi. Shugaban ya ci gaba da cewa yana kira ga gwamnatocin waɗannan jihohi da lallai su zauna da masu ruwa da tsaki akan wannan harka domin tattaunawa da kuma samar da mafita. Ya ce ilimin yaranmu tare da kuma haɗin kanmu yana cikin haɗari a waɗannan jihohi. Ya ce idan har waɗannan jihohi ba su yi wani yunƙurin tattaunawa ba domin tabbatar da an samar ma yaran nan hakkinsu, to lallai ƙungiyar CAN ta gama shiryawa tsaf domin a haɗu a kotu. Tun kafin CAN ta magantu, dama abin ya riga ya tada ƙura a kafafen sada zumunta. Duk wanda yake bibiyan kafafen sada zumunta sannan kuma yake bibiyan influencers na kudancin Najeriya sun matsa ƙaimi akan wannan batu na ba da hutu a lokacin Ramadan. Waɗansu su ma daga ciki har suna magana da kaushin murya tare da kwatanta Arewa a matsayin cima baya, tare da laƙabawa cewa Arewa ita ce take mai da Najeriya baya.
Bauchi State closes schools for 5 weeks for Ramadan. Warns private schools against defying closure order. Like, I don't understand. These people, this particular region, everything about them is different. Not only for North, alcohol no dey. Not only for North, late night party no dey. Not only for North, night clubbing no dey. Only for North. Like, they are country.
To amma dai 'yan arewan dai su ma sun farga, sun fara mayar wa 'yan kudun da martani.
Má bínú, ẹ dákun, biko. Why can't we live in harmony and peace and respect our differences? Is it your school? Number one, it's not your school. Is it your Ramadan? Is it your children? Is it your state? Why can't you focus on the progress in your state? Taking Panadol for another person's headache. We love it the way it is. We love how this the break it is. We appreciate the governor in the north. No northerner gives a damn about what happens in Anambra, Rivers, Lagos, or whatever, however your reliance is going on, whatever your governors do. But you guys are so much interested, and it is mostly out of bitterness. This is what happens in the north. This is what happened in the. You guys keep making it looks like we delay your progress. We are not responsible for your misfortune. You think we don't know the mess that do happen in the southern states? We do, but we don't care. It is your business. Your allocation is different. What happens in Anambra has nothing to do with what happens in Sokoto. In terms of states, your allocation is different. How you generate your revenue is different. That's why we have state governments. Hold your governors responsible. If our governors do certain things and we love them, why is it your business? You are from the south.
All of a sudden, a governor makes a law or he gave an order that schools should close for Ramadan. In a state that is predominantly a Muslim state. No, we appreciate that. And most of these conflicts and insinuations do come when a particular thing that has to do with religion is involved. We are predominantly Muslims. We are a people of morals, integrity. The number one thing we respect on earth is our religion. You guys keep saying the North would have gone far if not for religion, if not for this, for that, if they have done. It's religion that delays K. The number one thing we respect, we believe in the ultimate goal in this world. We are here to worship God. Regardless, even Northern Christians, you see the level of their commitment, how they so much respect God and their churches. You know it's absolutely contrary to what happens in the South. People that call Jesus Bros and so on and so forth. I'm not disrespecting anybody, but I'm trying to clear the facts. We are two different people. The morality is different. When it comes to marriage, it's North that gets married early, blah, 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 blah. Meanwhile, when our daughters, they collect steady. Relationship in the South is more of, I'm in love with you, I can sleep with you. I will smoosh you, I will cuddle you, I will do everything. To the extent your daughter will be going to somebody's house until it gets to that point whereby someone may even get your daughter pregnant. That can never happen in the North. I'm not telling you we don't sin, but it's not like this. We don't publicly, we don't publicize, we don't brag with our sins. So the morality is like, it's different. Let's respect our differences, please. We have to coexist. We have to live in peace and harmony in this country. Nobody is bitter about what happens in the South. Nobody cares about what you guys go through. When it's on national issues, like I said, we come as Nigerians and we live as Nigerians. Where we differ, we respect the differences. I want you guys to understand we are two different societies. One society is extremely morally upright. The other one is otherwise. Yes, we've seen it. Recently, what is trending this week is how about Burna Boy and a lady, you know, all these things, you know, the dirty things that happened. If something contrary, if something similar happens in the North, I rest assure you, that will be the end of the career of that celebrity. But you guys are catching cruise with it. You guys are here dragging board and nothing, it's as if nothing happens. Because we are two different societies. Yes, the morality totally, absolutely differs. So we are not like you guys. The way you guys brag and call knocking and dress anyhow, we cannot. You have to accept. And we are bound to live in one country called Nigeria. We are all Nigerians, but we just have to respect ourselves, respect our differences, for God's sake. This is the only country we have. I understand there's so many, so many political stuff that contaminated the system, but we can coexist in peace and harmony, like I said. Our diversity should be a blessing for us. It shouldn't be a curse. So may Allah subhanahu wa ta'ala bless Nigeria with peace and unity. And Ramadan Kareem to the Muslim Ummah across the country and beyond. Thank you so much.